Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Kace tafi. A ɗauka.
Kaga gidan nan. Ga gidan nan.
Wannan gida?
Malam Zaidu, me ya kawo ka? Me ya kawo ka? To, kai da aka ce ku tsaya can waje kai da sharani, ko da zai haure ta wani guri sai ku kama su, sai kuma ka shigo?
Kuma haka ne fa.
Hab da Allah ya ka.
To.
Haba Malam Zaidu.
Kai, ina Burema yake?
Yallaɓai, nan ba gidan Burema ba ne, gidan Alhaji Uba ne.
Kai, ka kare na mun mutane hankali. A nan gidan Burema yake zama.
Kai ka ci rainin hankali. Au, canja ma suna iya koma liman ne kowa maka ce?
Alhaji Uba, kuma Alhaji Uba ya fi ƙarfin a ɗibo masa 'yan sanda da wasu 'yan jagaliya su zo suna ɗaga masa hannu.
Kai?
Kai, sun gaya mana cewa nan gidan Burema ne, kuma criminal ne. Idan ƙarya kake yi ba za mu tafi da kai.
Yallaɓai, kamar yadda na gaya maka, nan gidan Alhaji Uba ne kuma tsohon sanata ne. Gashi na wanda ya takara a jam'iyya mai doki?
Kai ka ce mun nan gidan Burema ne kuma shi ga abin da yake faɗa.
Nan gidan Burema ne, sai dai kawai kwana-kwana sun haɗa kai za su cuce mu, shine kawai.
Kai dube ni, ina ɗan uwan wannan ya shiga. Ka taimaka mana makamin mai laifi dan mai laifi ne.
Kun kai ma kana cikin su kai bayani, an canza kala ne kawai.
Ranka ya daɗe, na faɗa muku abin da zan iya faɗa muku. Alhaji Uba sanata ya gina gidan nan ne don ya rinƙa hutawa, a wata bai wuce ya zo sau ɗaya ba. Ranka ya daɗe, za ku ce ba ku san Alhaji Uba sanata ba ne?
Na san shi mana.
Kai, ni ma na san shi. Nan gidansa ne ko kuwa gidan Burema ne?
Gidansa ne mana. Duk unguwan nan ba wanda bai san Alhaji Uba ba. In ba ku yadda ba, ku je ku tambaye maƙota.
To shikenan. Kai. Ku yanzu abin da nake so da ku mu shiga.
To.
Ka gwada mana inda kace ka ga Burema.
Ai ranka ya daɗe. Wannan magana da kuke dai zance ne. Mu fa mun ga shi ma ɗakin ai. Shi Burema a nan ɗin ido da ido mun gan shi a nan gidan.
Kai, za mu shiga ciki mu duba shi. Idan muka duba shi a falon da aka ce mana yana nan. In ba gan shi za mu tafi da kai.
Yallaɓai, na yadda zan buɗe don ku. Amma wallahi in dun wa'annan ne, duk wanda ya gifta gate ɗin nan na riƙe shi, zan shaƙe shi, wallahi ba inda za su motsa.
Eh? Wa za ka shaƙe? Turƙash.
Kai ka ji wani siraje kai. Kai yanzu in ba dan Allah ya kawo hakan ba azuwa ki zan yi da kai ba? In tofar?
To shikenan, mu je ciki, mu je.
Duk Allah mu je ta Allah ka buɗe ɗan reno.
Shi da Allah so kai so kai da shi abu.
Ka ga nan?
Eh, na ga.
Ka ga nan kai dai? To a nan gurin mun a nan suka zauna, a nan.
A nan ko? Kai.
Yes sir.
Ka duba mun ɗakin nan.
Yes sir.
Akwai wani abu da ka gani a ciki?
Ina yallaɓai, ba abin da na gani a ciki. Har cikin durowa duk sai da na dudduba. Kai ƙarƙashin gado ma sai da na duba, ba abin da na gani yallaɓai.
Kai ka fito ku faɗa mun gaskiya. Menene gaskiyar magana?
A, ranka daɗe, ai gaskiyar na gaya ma. A nan gurin nan. Akwai wayanda suka kama sai wannan bawan Allah Burema aka ɗaure su a nan gurin.
Wai maganar Burema muke ko maganar waɗansu muke yi ne? Kar ku ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba fa.
Yallaɓai, ya kamata ku duba al'amarin nan. Wa'annan mutanen da alamun ba su da gaskiya, da alamun sun farke gidan nan sun shigo jiya da daddare.
Kai ina ka je jiya?
Wato jiya an mana rasuwa, na fita na je jana'iza. To bayan na dawo sai na ga an kace-kace da gidan nan. Har firish an buɗe, ababen sha sun ɗauka sun shanye.
Wallahi ba ma ciki. Wallahi Allah ya sa ai muna mata mu haura.
Abadan Allah da Annabi. Kawai kun ja mana bala'i ba gaira ba dalili.
Shi Bremen menene ya ɗauka muku da har kuka ce mu zo na gidan bincike?
Wato ranka ya daɗe, abin da na fahimta Bremen nan ina ganin ba gaba ɗaya ba mutum ba ne. Yana zirarewa kai ɓata ma yake ina jin bawa Allah nan. Ina yallaɓai, yanzu maganan nan a barta kawai.
Ai ba zai yi ba, sai kun mana bayani cikakke mu san yadda ake ciki ake ciki.
Yallaɓai, an baka manta ba mu muka ɗauko ka. To maganan nan tunda mun ce a janye a barta kawai ta wuce a bar ma Allah. Yafi.
Magana tana nan sabuwa. Shi ɗan uwan naku da kuka ce kuna da haƙƙi a kansa, menene haƙƙin ne? Haƙƙin nake so na ji.
Ranka ya daɗe, tun da dai al'amarin nan namu ne, mu kuma al'amarin nan mu ya shafa. Mu muka kawo ƙara a bar maganan nan bakat. Shi kenan a bar maganan nan zuli mu tafi kawai.
Kai, kai, yalla bai, wa'innan alamun barayi ne. Ya za a yi mai gadi bai cikin gida, su hauro su shigo mai har su a zo a buɗe firij, a shaye-shayen abubuwa, a fice.
Gaskiyar magana, wannan abin ba zai ba. Idan ku kun bar wannan magana mu ba za mu bata ba. Sai mun ji menene wannan abin da kuke ɓoyewa lokaci a ɗauke shi.
An gai daɗe, wallahi tallahi mu ba barayi ba ne. In barayi ne ma je mu har ofis saboda Allah mu ɗauko ku akan hakkin mu.
Menene hakkin naku? Hakkin nake so na ji menene hakkin naku?
Tunda mun ce abin maganar na yallaɓai mun yafe a barta kawai.
Kai.
Yes sir.
Wannan ba za mu ba su ba. Ka kama musu ka tafi da su ofis.
Yes sir. Je.
Wai Allah ne.
Wallahi da aure na bai san na fito ba wallahi Allah ni ba san aure ce da ƴaƴa na zuli an kuɗi sai a dinga garkame ni kullum ni sai an kulle ni ne.
Muje.
Wanda ya sa kiki sa.
Kotan tabara ce ke.
Na gode. Zuwa gaske sai kun yawa.
Ba damuwa, ba damuwa.
Babu damuwa insha Allah.
Na gode.
Ba komai. Allah shi kiyaye. Ba damuwa. Kula fa.
A ba komai.
Yawa a kiyaye. Allah ya tsare. Ba komai. To shikenan. Da Allah ake kulawa. Allah ya ba mu sabo insha Allah.
Haka ka yi har ka can ko ina shara ne.
A'a yo shara ne ai ka san jiddoyin da za a yi gurgu ne fa.
Ba tare da ka fito da ku
Yanzu yana can garin sa takalmi sai ya awa mintoci a nan gurin.
Kai. Mutum ba zai kai ƙoƙari tun da ka fita daga wala ɗin gishin yi karu kai ka fita ba.
Allah ne ta yi ta haka na mana.
Dan uwa, mun gode Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ƙara arziki.
To in ba muku ba waye zan mashi?
Shi ne fa.
Ku ne yan wannan.
Wai Indiye. Wai wace mota taka ce?
Mota na ne. Ƙaramin kenan yi.
Wannan ma ƙarama ce?
Ƙaramin kenan.
Kaga ikon Allah. Sai Allah ya muku fiffike tare da ɗan uwanka. Ya tashi ku tayi sama a gere kuna fira. Idan Allah bai yi niyyar zaka zama mai arziki ba, sai fiffiken ka ya tsinke. Kawai ka faɗo tek. Shi wancan ya tafi.
Ba damuwa yaya. Mu je in kai ku gida. Amma ba zan je gidan baba ba fa, zan sauke ku wuce.
A dala tsaya. Me za mu je mu yi a gidan baba? Gidan na ai mun daɗe da mai cikin ba abin da za mu ɗauka a ciki.
Gaskiya ne.
Ya aka naka kuɗin ya ninka. Kuma sun ƙi ƙarewa. Kai, ban yarda da kai ba, ƙarya kake wallahi, tsafi kake.
Hawa. Gwari baban zan ba zo mu je in kai ku gida kuna bukatan hutawa. Wannan ba maganan ki ne ba, zo mu tafi da Allah.
Ina ruwan ma.
Ya Inde, mun gode Allah ya saka maka da alkhairi. To, ka yi mana dukkanin abin da ɗan uwa yake wa ɗan uwansa. To, amma kuma ya Inde ya zama aya haka baka gaya mana ina kake zama ba?
Ina ruwan ku da inda na shiga ko ina nike. Saboda ku ne ba ku san kanku ba, amma ni na san kaina.
Ya a'a komai ka iya faɗa tunda Allah ya sa ka tsira da ɗan bantanka. Yanzu kaga kai ai da sauran arzikinka dole ka faɗa abin duk da kake so.
Allahu akbar. Ɗan uwa, wai yaya aka yi ne kai ka tsira da dukiyanka kuma har yanzu da arzikinka?
Yaya Zaidu, ku manya na cikin gida, kuma ni ban zauna da mahaifinmu ba, ko ba haka ba, kun fi ni sanin halin shi. Amma a ce a fitar da kuɗi Kowa yi kwashe miliyan 18 takwas ku zauna kusa. Na yi amfani da hankali.
Gaskiya kan.
Ba a karɓa kuɗi ba, an ɗaure kabiri an kwashe kuɗi.
Lallai kana da fikira.
Yau akwai wacce kanta ba kulle iri na. Gidadanci ga gida humanci ya kare a kaina. Na faɗau hanya fa zan tafi Saudiya fa. Wannan mara mutuncin mun muƙin banzan nan. Kawai yi min waya ida da ni. Kawai na da ga maka aka yi ram da ni. Da ta ina ƙasa mai tsarki.
Yanzu dai wannan ya zama muku izina, in za ku yi hankali ku yi hankali saboda gaba, don na sani dukiyan baban ba za mu fara safarautan shi ba.
Haka ne. To, na ji kana cewa za ka tafi. To yanzu tafiya za ka yi kafar mu. Me yasa ba za ka tafi tare da mu ba?
A'a. Yanzu me kuna son yi maku na yan uwa wanda bai yi maku ba? Ni ba zan zauna tare da ku ba. Zan tafi, ku dai nan gaba ku kula.
Ba tafiya kace ba maso ba, amma dai da za ka tsaya akwai wata shawara da na ajiye a zuciyata, da sai mu tare sai mu yanke ta.
Dakata ya dan kwambo, magana ta gaskiya in dai magana ce akan su Burema, to ni na fita, fit da fita ta wallahi.
Gaskiya.
Don haka ku tattara ina ku ina ku ku bar min gidana, na gaji wallahi. Na gaji da ciyar da ku da nake yi.
Ke da Allah sakariya ki tsaya da Allah. Ki saurari mai na zo da shi, kowa ya bani hankalin shi sai in yi bayani ko?
Gaskiya ne, yaya muna jinka, tafaddal.
To salamu alaikum. Ku sani duk hanyoyin da za mu bi mun bi don asirin mu ya ruhu. Wannan ya hana. Sannan mun yi niyyar mu sheƙe shi, a ƙarshe tsohon nan shi ya sheƙe mu. To ku sani ya yi mana alƙawari fa kuma ya kasa. To hanya ɗaya ce mai sauƙi, mu tattara mu kai shi ƙara kotu a fidda mana da hakkinmu.
Shari'a kuma?
Yaya, baban nan za a kai kara? A'a, ba na ciki. Ni na bar ku lafiya. Kun ga tafiya na.
Ah, yaya Indiya ka tafi ka bar mu a haka?
Allah kun gan tafiya na.
To ya za mu gane ina kake?
A'a, ni ai na san da zan same ku. Ba lalle sai kun san da za ku same ni ba.
Allah ya sauƙi tsiya lafiya Indiya. Yaya dan kwambo, wannan maganar taka ba mu ga tsuntsu ne ba mu da tarko. Wannan maganar da ka kawo ba mu da kes da ita.
Kamar yaya ba ta da kes zalaziya? Ta daina wannan magana mana. Wannan ba dukiya ta mu ba, wannan dukiya ne Alhaji, wannan namu ne. Idan ta kai ta kara sai menene? Dala ta yi.
A a a a ba ni a ciki. Ta ya za mu je mu kai mutum ƙara shi da dukiyarsa da ransa? Ba na ciki.
Ki dallake mahaukaciya, saurara ki ji.
Ta yaya mu saurara?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na rasa ma abin da zan ce gaba ɗaya a maganar nan wallahi.
A'a, mu muna da abin da za mu ce ko babu komai muna yin addu'a muna roƙon Allah ya kawo mana sassauci.
Dala ta yi shiru ta ba mutane waje ita ta malami ne wannan ne. Ta bari da Allah wannan ta daina irin wannan magana. Tana so ta samu wani dama ta sake yi ta baruko ta bari da Allah ya doko ta yi magana. Yo.
To, da farko ku sani Alhaji fa ya yi mana alkawarin kuɗaɗe kuma ya ƙi cikawa, kuma dukkanmu kowa ya sani, kuma a gaban shaidu Azima, Taska, Tani, ga Hajiya Maman Zuli, ga Magaji Dauri, ga Sabira, Sasali ma Tani ita ta sa aka ba mu wannan takarda ta karɓo kuɗi, kuma muka je bankin nan babu kuɗi. Kuma ku sani alkawari haki ne na Allah, idan aka ɗauke shi dole ne sai an cika.
Haƙƙin wannan haka yake.
Kuma kun san irin ɓacin ran da muka shiga sadda Alhaji ya sauya magana akan kuɗin nan. Kuma ku sani fa a wannan lokacin wasu suka ɓacin ran nan ya sa aka wasu suka kamu da ciwon siga, wasu ciwon sukari. Ni kai na tuntsirewa ne, ban san wanne ciwo ya hauni ba.
Hawan jini ne ya dan kwamba ya kama ka.
Ina jin shi ne hawan jinin, ni dai na ji shi. To kuma dai menene an ya riga ya hauni. To a wannan lokaci fa ka kumanta Alhaji miliyan 5 5 ya yi mana alkawari kuma ya ƙi cika mana. Kuma yanzu saboda rashin hankali a ce ba mu da kes, ai wannan shine ma ainihin kes babba ma.
Muna da ita Alan Gubro, muna da ita ya dogo.
Akwai kes, mu ko muke da kes.
Mu ko muke da kes babba kuwa.
Haƙƙin wannan kes mai azimin.
To don haka duk inda Taska yake za a mu nemo shi mu sa shi gaba ya kai mu wajen alƙali Muktar. Kin ga daga nan sai a kwata mana yancin mu, a fitar mana da hakkin mu. Shine kawai.
Da Allah ku saurara. Kuna da hankali ku kun san abin da kuke yi? Ku dubi mahaifinku, ku ɗauke shi ku kai shi kotu. Wannan shirin tijara ce haka. Ha? Anya kanku daidai yake kuwa?
Eh, ranka ya daɗe, muna da hankali. Mu dai kawai mun sani mun yi laifi. Amma in aka bincika shi ma fa baban namu yana fa da laifi fiye da mu.
To shikenan. Naji bai kyauta ba, kuma ba ku kyauta ba. Ba sai a tattara abin magana ba. Baki alaikum.
Akramakallahu babu alƙali, wato bi ma'ana abin da ka sani ne. Ka san babu wato ainihin zaman lafiya ga cikin da ke jin yunwa. Sannan kuma babu ainihin wato natsuwa ga zuciyan da ainihin wato naira 60 zai gagare ta wato ainihin kashewa. Kaga idan wato wannan abubuwa suna gittawa, wato babu zaman lafiya.
Yanzu kai ina ganin malami ne kai, taƙi mai tsoron Allah, kai za ka zo min da wannan mummunan kalami, kalamul kabihi abin da kuke cewa. Abin yana bani mamaki. Ko da ma duk ba karatun aka yi ba ne ne yawon menakiya da garma kai a can Nijar din.
Wato akramakallahu, wato ƴan uwa ne suka taru suka shawarta da wato ainihin bukatansu.
Kai babu kai a ciki?
Shi yasa wato ni kaina ban ware kaina ba, wato na tsunduma a ciki saboda kada in zama ainihin wato saniyan ware.
Yanzu ku kuna gidan gyaran hali. An rufe ku rufa ranar fitowa, muka shiga muka fita aka warware magana, yan sakamakon mu kenan. To wallahi ku kiyaye wannan zancen. Wannan fa ba hankali ba ne. Wannan shirme ne da tijara, kuma abin kunya za ku jawo mana. Saboda me? Uba wasa ne?
Mu fa ba mun zo neman daidaito ba ne. Zuwa muka yi ka kwata mana hakkinmu. To amma tunda na fuskanci ba za ka fitar da mu ba, kar ka manta takardun nan fa da shi da aka bamu da shaidu da mutane a gurin masu hankali. To amma tunda ba za ka iya fitar da mu fili ba, a duhu za ka bar mu. Ina Zaidu? Tashi mu je mu gaya ma 'yan uwa, sai mu tafi wajen alƙali Marafa ya kwata mana hakkin mu kawai.
Kada da zama. Alƙali Marafa? Kun san alƙali Marafa kuwa? Mutumin da yi wa mahaifin naku cin mutunci ya cuce shi akan gonakinsa, shine za ku tafi yanzu gurinsa?
Ai shi isa muka taso muka zo gurin wanda Allah yake tare da shi, ba mu je wajen wani ba. To kuma sai muka ga kana so ka zuba mu a duhu. Takaddun nan fa da aka bamu na mahaifin namu ya bamu fa suna nan da shaidu. Muna fa da kes da shi mahaifin namu, akwai kes. Eh, ina gaya ma ne akwai kes ba ƙarami ba, saboda kaga takaddun nan da shaidu, akwai Taska, jarumi ne a shaida, akwai Sabura, akwai Baba Dauri, akwai kanwata wanda likitan ta ni Hajiya ma ta shaida wahalar da muka sha a banki da muka je aka damfare mu, ca mana aka yi ko 7,500 ne wanda aka ba takardun miliyan biyar biyar, amma sai muka kare a 7,500. Manajan bankin nan da ice kwalata inda ka san ya kamo kadangare, haka aka yi aka jeho ni tsaka kwalta. Da a ce ba ni da tsawancin kwana, iya tashin hankalin da muka gani a wannan rayuwa, bare an cuce mu, mahaifinmu ya cuce mu.
To na ji. Yanzu abin da nake neman alfarma gurin ku guda ɗaya ce. Ku tsahirta mu. In Allah ya yarda ba za a rasa yadda za a yi ba. An fahimce ni? A yi haƙuri a saurara. Ni kuma zan yi wani abu a kai. Mahaifi da kuke ganinsa komai lalacewa mahaifi ne. Kuma wanda duk yake so tasa ta yi kyau, rayuwarsa ya gama lafiya, to ya rabu da mahaifinsa lafiya. In ba haka ba, kai wallahi tallahi ina jan hankalinka. Wannan gashin bakin naka cibir cibir kamar kuda sun hau kan kashi. Wallahi kai haƙuri.
To amma ranka ya daɗe, in an yi hakan mu ai mun fito a yi hakan.
Saurara da Allah, ana ba kana kin karɓa. Ku saurare ni, zan samu mahaifinku magana kuɗi ne ko ba ita bace, amma kar a fifita magana kuɗi kan mahaifi, in ba haka ba za a gama da duniya lafiya ba.
Haka ne.
Ku tashi ku ji.
To mun gode, mun gode. Wato to za mu je ranka daɗe. Eh, ranka daɗe, amma hin a caɓa muka hayo.
Sai ayya kana ku ta kuma cikin gari.
Na? To.
Haba Hauwa, yanzu saboda Allah idan kun so gaskiya, duk wa'annan abubuwan da ake da ta nuku-nuku a fito a gaya min gaskiya mana, a kai nan a kai nan gurin.
A gaya mun nima in ringa sanin me yake faruwa mana, ai shine kaida.
Dan Allah taska ka daina ɗaga min murya dan Allah dan Annabi. Ya za ka matsa min ka ce sai na gaya maka komai ne? Eh? Taimako ne ka riga ka yi. Eh? Mu ma muka ce za mu taimaka maka. To abubuwa sun riga sun lalace a kake so ne maka.
Ki kyalla duk wannan daga murya da yake ki, ni ina so in tabbatar miki duk wanda na gani a cikin ku in dai na kyalla ido na gan shi ya canja daga yanda na saba ganin sa, to ku sani fa an riga an yi fa abu na an binne tsohuwa da ranta ne. Zan ɗauko takarda da muka yi rubutu da ni da ku in je ba inda zan tsaya sai kotu, da kotu har ta Allah isa sai na je an bi min hakkina, saboda na fuskanci abin da ma yake ya canja a yi min walankeluwa.
Kai da Allah gafara can da Allah, kai ka sani da Allah. Ni ka rabu da ni da Allah, ka bari in ji da abin da yake gabana ka ji ko ni wanka zan yi da Allah in fice ni. Kada Allah can.
Ni Hawa ta kashe waya? Tabbi. Lalle na rantsi da Allah za a tsinko tsamiyar miyagu da ni da mutanen nan.
Ya hidima jama'a.
To alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
To dama dai tun da na an ce ka ce in zo. To zuciyata ta yi zace-zace da yawa, kuma dukkanin zaton da ta yi nema matsalar na zata.
Allah magaji, ai ba lafiya ba.
‘Ya'yan Alhaji ko?
Yawwa, ashe ka canka.
Wato yalla bai, duk mutumin da ya saki maciji a ciyawa, to lalle ya jira kukan mutuwa da za a yi ko kuma ya jira shi a yi kukan mutuwarsa. Amma lalle sai an yi wani.
To mun shiga cikin wata cakwakiya, kuma yanzu dai a taƙaice yaran nan sun zo gida sun zube min a nan, wai sun yanke shawara ƙara Alhaji za su kai kotu.
Ƙara?
Ƙwarai da gaske, akan hakkinsu.
To wani kotun za su kai?
Eh to abin tsoron shine kotun wannan mai shari'a Marafa shi za su je.
Marafa namu?
Shi fa.
Yalla bai, ya nake shine alƙalin da ya ƙwace gonakin Alhaji na ɗan batta kusa da dam ɗin nan.
Shi ne.
To su je.
Abin mamaki shine cikin shaidun ma da suka ce za su bayar har da kai. A ƙwarai da gaske.
To mai shari'a, ko sun sa ni a shaida an kira ni a kotu? Ai ni ba zan ba da shaida ta ƙwarai akan mutanen banza ba. Dan ni ba mahaukaci ba ne.
To ba a nan take ba. Ka san shi mai shari'a Marafa idansa idan kuɗi, zai iya aikata komai na rashin gaskiya, kuma na san sun gane lagonsa za su iya bashi.
To, yalla bai, idan har ba su ji maganar ka ba, dan na san ba za ka rasa gaya musu gaskiya ba. A ƙyale su su je ko ma wani kotu za su. Idan muka yi sa'a sai reshe ya juye da mujiya, kaga mun rage matsala, sai su tafi can su je mu mu huta.
Eh, reshe zai iya juyewa da mujiya watakila akan shi alhajin. Kaga kenan an ji kunya. Kuma duk ba ma wannan ne ba. Yanzu me yayi amfanin a wayi gari a ce 'ya'yan mutum sun kai shi ƙara kotu? Ai kaga abin zai taɓa kowa da kowa. Kamar wato ina kallon abin kamar ƙura ce ta turnike wanda za ta rufe ni, ta rufe ka, ta rufe shi alhajin.
Yanzu mai shari'a, me kake ganin za a yi akan wannan matsala?
To mafi sauƙi a nemi sulhu. Mu je mu samu Alhaji ni da kai. Mu baje masa maganan nan ya kalle ta ɗaya filla-filla. Mu nuna masa haɗarin da ke ciki, a samu a warware ta a gida. Dan tonon asirin shine bana buƙata.
To wa yake jin tsoron su? Eh, na ce wa yake jin tsoron su? Su je ko ina da suka ga dama, wallahi mu haɗa a kotu. Sai da fa na gaya muku akan cewa kar a kwato yaran nan. Kuka ce ku kun ji kun gani, to gashi nan mun sake su yanzu, gashi ta inda suka bullo mana.
Alaiwa da masi, ka gane magana ce guda biyu. Wancan kyas da aka warware daban, wata ɓaraka aka toshe. Wannan kuma wata ce take nema ta buɗe.
Ba wata sabuwar baraka, babu. Illa kurun makarkashiyan yaran nan.
Kaga, abin da nake so in ji hankalinka da shi shine yaran nan fa suna da kyas.
Kurun a je kotu din. Magaji.
Na'am.
Ka je ka mun magana da barista Gogori.
Kaga, ba barista Gogoro ba.
Duk wanda za ka kirawo ka kirawo, ko lauyatani ne, ka san shi ko mai kyau a wannan ƙasa ne a waccan ƙasar. To in ma za ka kirawo shi wannan abun ba za ka yi nasara ba.
Saboda dukiyarsu ce?
A'a, shari'a daban take, ƙwaƙwalwarka da abin da ta gaya ma daban yake. Ka fahimta. Yaran nan sun ce ka yi musu alƙawarin kuɗi, ina jin miliyan 5 5 suka ce da ni kowanne. Ka rubuta ma cek, amma a ƙarshe magana tana nema ta zama bilhu. Kuma yaran nan suna da shaidu, kaga akwai Azima, akwai ita kanta Hajiya, ga Tani, ga Taska, ga kuma Magaji a zaune.
To na ji, na musu alkawari. To amma ai lokacin da na musu alkawari ɗin nan ba cikin hankali na nake ba.
Kaga abin da nake so in ji hankalinka da shi, shari'a babu ruwanta da cewa wai ko a cikin hankalinka kake ko ba a cikin hankalinka kake ba. Ka rubuta cek, ka sa hannu, yaran nan sun je banki sun ga babu kuɗin nan fam fam fam. To abin da nake so ka gane, me kake tsammani idan yanzu suka je gaban alkali Marafa da wannan kes ɗin? Kuma duk ma ka cokan ga Magaji shine shaida su.
Yanzu don Allah kai Magaji, da kai za a haɗa baki a ci man mutunci?
Alhaji, ba abin ba haka yake ba. Magana ce ake gaya ma ta gaskiya. Shi a matsayinsa na masanin shari'a ne kuma masanin abin da ke faruwa yau da gobe. Yaran nan suna da shaidu, kuma ni ina cikin shaidun, dan ba zan ce a'a ba. In alkali ya kira ni zan je in ce ba zan ba da shaida abin da na sani ba. Sannan kuma ka tuna a cikin shaidun nan na yara akwai tsohuwar matarka wadda dama neman dama take yi ta samu ta tozarta ka. Idan ku aka je kotu za ta ba da shaida, shaidun nan kuma za su tabbatar da gaskiyar abin. Ƙarin daɗawa Alhaji, kai ne fa kai aure ba a daɗe ba. Yanzu surukanka in suka ji labarin kana shari'a da 'ya'yanka, wannan mata tafiya za ta yi.
Kaga wannan ke so da kai Alhaji? Yaran nan na gaya matan farko suna da kes. Kar ka bari maganan nan ta fita. Idan suka ɗauki maganan nan, Allah ya ba su sa'a suka samu ƙwaƙƙwaran lauya, aka tafi gaban mai shari'a, wallahi sai ka gane ɓakwamiya ce. A lallaɓa a yi dakan ɗaka shi ɗaka wai tankaɗan bakin gado, haka ne? A warware kes nan tun a gida. Amma in an je can ba fa za ta yi ma kyau ba.
To shikenan. Yanzu me kuka sai mu yi? Yanzu zuwa kuka yi ku goya musu baya ko ni kuke so ku goya ma baya?
Sorry, kada ka ce na jefo baki. Ba ni magana ba, ma ya kamata yi. Ba mun zo ne mu taimake ka.
Ta yaya?
Ka ɗauke kuɗi wannan yara da ka yi alkawari ka ba su a huta.
A ba su kuɗinsu ta nan ne kuka taimake ni?
Badamasi, ka saurare ni da kyau. In baka ɗauki shawara ba, baka ɗau nasiha ba, kana ganin cinta a kotu, to Umma ta gaida Aisha. Ku je ku ranka ya shari'a mace ce mai ciki ba san abin da za ta haifa ba.
Yanzu nawa kuke so a ba su?
Kowanne ka liƙa masa naira miliyan 10 a kashe magana. Alabashi in suka sake tsiro da wani kafirci, to mu ko mun san yadda za mu yi mu ga cewa an warware abin nan. An fahimta?
Yalla bai, da bakinka za ka buɗe baki cewa in ba ma yaran nan 'yan iska ɗin nan miliyan 10 10.
To yara 'yan iska, saboda haka ne kuma iska ko tunda 'ya'yanka ne.
Don kai baka saba neman kuɗi ba, baka san kasuwanci ba, kurin ka ta'allaka da kuɗin albashi shi ne zaka ce mun ba ma wayannan 'yan iskan.
To wanda bai ji bari ba zai ji hoho ko? Tunda ka ƙi da shawara, ga ka ga gidan yari, gidan gyaran hali, ga cin gabza. An fahimta?
Exactly. Wannan shine abu da ya faru da wani abokina Okeke Orenze, dan gidan sarki Umuahia. Ya wuri yarinya mai kyau. Amma da ya samu da wannan matsala bire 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 yana correctional center.
Wato wajen gyaran hali.
Gidan gyaran hali. Yarinya ta gaba za ta iya jiran shi ba, yarinya tana mai kyau. Ta samu wani ƙaramin yaro mai kyau. An yi aure yanzu sun dora daga inda an saya a ci gaba.
Kana nufin cewa yarinya nan bata jira shi ba ya fito ta aro wani yaro?
Ba.
Yaro ƙarami da ƙarami, yarinya ƙarami, ga kuɗi mijinta, Allah ya sa miji ya tara kuɗi, shi ya tafi ruwa, ita kuma ta ɗauko ƙarami yaro ta yi ta dora da gindi ta tsaya. Me za ta jira da ke kuma? A shi ne ya faru, zai iya faruwa da kai.
To abin da nake so da kai, ni zan tafi. Amma dai ka shirya zuwa kotu, ka shirya amsa tambayoyi.
Yalla bai bara mu haka ba. Da Allah koma ka zauna. Yanzu me ake so ne?
Ya magana guda ɗaya ce, yadda muka ce ka ba su naira miliyan 10 10 ɗin nan, in ji 'yan siyasa da suke ce kayan aiki. Ka ba su kayan aiki, ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Shi kuma abin da wannan bawan Allah ya zo da shi yanzu magana ce ta gaskiya. In ji mawaƙiya ta ce ana ta sabon ɗawa yake ta tsohon ɗa. Ga yaro can za ta samu, kai kuwa kana can kana cin gabza.
Miliyan 10 10. To na ji, shikenan. Zan ba da miliyan 10 10. To amma Allah sai ya saka mu. Allah zai bin mun kadina. Yanzu miliyan 10 10. Yanzu miliyan 10 10 so bakwai nawa kenan?
Badamasi, ba miliyan 10 10 so bakwai ba. Miliyan 10 10 so adadin yawan 'ya'yanka da ka sani mu ma mun sani.
Shi ne magana.
Wane ne? Hai. Ban gama wani bala'in ba, wani bala'in ya shigo. Haba. Waye? Mewa. Eh, lukuta. Yau ke kaɗai kike, ina direban naki?
Yana gidansu.
Maza bayan mata kenan.
Faɗi ka ƙara faɗa.
Ai rashin zuciya ne, in yana da zuciya kullum ya ringa dakon ku a mota ya je ya nemi aiki mana.
Kai dai ka sani, Azima tana ciki ne?
Tana ciki ba ta ciki. Dan tun da ta hau borin na auren gurin aka ɗebe ta aka shiga da ita ciki, ni dai ban ƙara ganin yarinyar nan ta fito ba.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya, amma dai ba su ƙara tashi ba ko?
To, za a ce ba su tashi ba kuma za a iya cewa sun tashi. Saboda tsakar dare dai aikin taɓa kallon irin fim na horo ko? Irin horo da ake ji kawai mace tana ihu haka kawai zai ki ji "Waa!" Sai ki ji shiru. Can sai ki sake ji "Waa!" Sai ki ji shiru. To ban sani ba ita ce ba ita ba ce Sabira ce, amma dai ihun ya fi kama da na Azima. Sai dai a fatan Allah ya bata lafiya.
To ba.
In kin shiga dai ki ba a hankali, saboda kin ga yadda kike lukutan nan in ta riƙe ki ta hau bori tare da ke kafin mu shigo ta illata ki.
To shi kenan sai na fito.
Sarki yan lukuta kenan. Sai dai su zo haka kawai a ɗebi abinci a gidan Alhaji a ci, ɗebi abin nan a sha, amma ba za su iya ba mutum ko kawo ba ta yawo da yan daudu.
Me haka? Da Allah mu je cikin magana za mu.
Kala dakata. Kar ki mun wata magana, ai baki da wannan hurumin yanzu a wurina wallahi.
Azima, lafiya?
Kin fi ni sanin abin da ya faru, munafuka kawai.
Azima, yau ne kike ce mu munafuka?
An faɗa miki. Kayan da kika kawo da kika ɗauko karara kika samu, waye ya samu, faɗa min.
Karara?
Eh.
Ni kuma?
Ke fa. Saboda wannan saurayin naki har ke zaki ɗauka karara ki samun a kayana saboda ki wulaƙanta ni a gaban su?
Kamar ya zan zuba miki karara? Ni fa daga gurin ɗinki ina karɓowa na kawo miki, ki tambayi Asiya.
Ba wata Asiya da zan tambaya. Gaba ɗayan ku bakin ku ɗaya, duk munafukai ne.
Ikon Allah. Azima, yanzu in rasa wanda zan zuba maka karara a cikin kaya sai ke? To me ya riba ta ina miki haka?
Saboda muksin mana, saboda kin lura idan sana kaina kullum shine zaki min ta 'yan duniya saboda ki kunyata ni a gaban su. Daga yau kar ki kuskura ki ƙara zuwa gidan nan, fita.
Na rantse da Allah wannan abin da ke faɗa ni ga baki ɗaya ban san su ba.
Dala dakata, bana son wani zance. Fita. Fita na ce miki. Munafukan banza, munafukan wofi, wallahi wallahi sai ta Allah ba ta mutum ba.
Su Barira manya. Yau da ta ci gida kenan. Ina ji kike da mutuniya tana ce miki fita munafuka.
Wallahi kin gani ban san me ya haɗa ni da Azima ba, har tana ce min munafuka. Ta tsaya in mata bayani ma ta kasa.
Me ko kika mata? Barira? In ban da zagina da kuke shiga ɗaki kuna yi da gulman da kike kawo mata. Ta riga yau ta gane gaskiya, ba dole ta zage ki ba.
Ni nake zuwa in yi gulman kike da ita?
To a duk abin da kuka tattauna, in zagina kika yi duk abin da dai kuka faɗa, kina tafiya take zuwa ɗaki na take gaya mu.
Ku kwantar da hankalinku, in dai ni ne ba za ku ƙara gani na a cikin gidanku ba.
A dai gyara hali.
Yanzu dai duk kun gama tsayar da kuka iya. To ƙarshe dai yanzu Alhaji ya yarda cewa zai ba ku kuɗi.
Ka ji rabo ko?
Tarban ban.
Haka abin yake.
To sai dai wannan kuɗi da zai bayar idan ya ba ku, sharaɗin kuɗin shine ba ku ba mu, kowa ya kama gabansa. Ko ka adana ko ka zubar a ƙasa wannan ruwanku ne, amma ba za a sake dawowa nan a zauna tare da Alhaji ba, kuma ba za a kawo masa matsala ba.
Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah.
Ka ji rabo ko? Wannan haka yake yar uwa.
Alhamdulillah, la quwwata illa billah.
A kai, kai ku tsaya,
Miliyan 10 ai alhamdulillah.
Yo.
ku tsaya tukun. Dan Allah ba wasa ba. Tsakani da Allah Alhaji zai ba mu wannan kuɗi?
Dama ba wannan rashin mutuncin ne kai ku gaban alƙali ba, ko kai ƙara Alhaji akan in bai ba ku wannan kuɗin ba za a zauna da ku da shi a kotu?
Yo, haka haka Sara, domin Alan gubro Alhaji ta samu sauƙi.
Shi ya Alhaji ai ya riga ya sama wa kansa wato sauƙi. Tun daga shi har ya yadda zai ɗau kuɗi miliyan 10 10 ya baku. Ku ne ya rage wa yanzu an baku kuɗin ku je mu gani inda za ku da su in za su yi albarka.
Baba Magaji, fata na gari lamiri ne, ka bi mu da magana mana mai daɗi.
To, shi kyakkyawan zato ma ana wa 'ya'ya ne masu albarka waɗanda su ma suke da kyakkyawan aiki ko?
Ai ko baba da wuri. Mu ƴaƴan arziki ne tunda mahaifinmu ya tara arzikin da aka zo aka zauna ana cin arzikin har an nemi shi aiki. Yanzu ba arzikin ya jawo maka tirsasa kuma ka kai ku wajen shi alƙali Muktar ba, ba gahi za ku ba mu kuɗin miliyan 10 10 dole ba.
Haka ne. To, za a baku wannan kuɗin, amma ni ina da tabbat na san cewa wannan kuɗin ba miliyan 10 10 nan ba, ko miliyan 100 100 aka baku, ba za ta kashe muku ƙishirwar rashin tarbiyyar da kuke fama da ita ba. Illa dai iyaka za a baku kuɗi.
Masha Allah. Wato kaga yanzu za mu ci halak malak ɗinmu.
Dalla yi wa mutane shiru. Kamar ba da kai aka ci wancan kuɗin na haram ba. Kuma wannan ɗin ma ai ba halal ba ne, tunda dole aka baku ba dan ana so za a baku ba.
Baba, ni wannan karan ina tare da kai wallahi tallahi. Shi man Zaidu wallahi gaba ɗaya an rasa kansa.
Ke dalla yi wa mutane shiru. Ke ma ai ba mutuniyar arziki ba ce, sanin ka sau. To, ina so dukkaninku ku sani, wannan kuɗi idan an baku, ba wanda zai sake dawowa wajen Alhaji. Kuma ni kaina da shi Alhajin da alƙalin Muhtar zaman da muka yi, Alhaji ya rantse mu ma mun rantse cewa idan an baku wannan kuɗin, an baku kenan kamar zuwa lahira ba a dawowa. Idan kuma wani dalili ko tsautsai a kanku ya sa kuka dawo, to zaman da muka yi dama alƙalin Muhtar ya yi rantsuwa, ya ce wannan miliyan 10 10 duk wanda wani dalili ya sa ya sake dawowa to shi zai yi yadda duk zai yi ta zama shekara 10 a gidan maza.
To me zai da mu?
Me ma zai da mu?
Allah dai ya sa mu kuɗin albarka.
Ai ba mu ba, wa'anda ma aka zo aka haɗa baki da su aka cuci mahaifinmu. Duk daga cikinmu wanda i dawo nan, idan aka tashi ma ba nan gidan yarin nan wajen gyaran hali ba, a tura can birnin Babulan, can a rufe shi.
To, ɗan Kwambo, ina ne wannan birnin na Babylon ɗin dan ni ban san shi ba.
Can wani birni ne da ka wuce Kudus sai garin, daga garin Babulan ɗin sai inda ya judu wa Majuju suke. A nan ne za ka ga aljanu ana kiɗa, ana rawa, wasu da baza, wasu babu baza, wasu timɓir, za ga suna ta rawa. A nan za ka ga an tattaro shanu kamar guda 200, sai a jira rana in ta tafi za ta faɗi. Aljani ɗaya zai ebi shanun nan sai ya kanga su a rana, sai a ringa miƙa ma sarkin aljanu.
Dan Allah da Annabi ya yi ƙwanƙwan, dan Allah muka daina mana zancen aljannun nan dan Allah, haba dan Allah. Baba Dauri, abin da nake so in sani, shi ainihin kuɗin idan aka tashi bayarwa amma tare da kai za mu tafi ko?
A kin ji kike kuma. Ai dole kafan mu kafarsa saboda kin san halin shi alhajin. Dole mu je ga shi ga alhajin ga alƙalin saboda kin san babanmu yana da wuya sha'ani, yanzu nan zai canza yanda kika san nefa.
A'a.
Yanzu nan.
To ku tabbas ɗin ne da ku? Waye mai tabbas a cikin ku? Da da tabbas ɗin ai wannan zaman da ku? To ku sani alƙali da kuka je wajensa. Matsala alƙali shine baya zance irin wanda muka saba yi da ku wannan na baki. Za a ba ku kuɗi za ku rattaba hannu a kan sharaɗin. Idan kun saba wa sharaɗin ku da shi dama mu ba ruwanmu.
Mun gode mai. Allah ya baka albarka baba Dauri. Ubangiji Allah ya gafarta ma, Allah ya yafe maka. Allah ya sa idan ka tayi mutuwa kamar da kana fi ane maka fifita. Allah ya raba ka da mutuwar shure-shure. Allah Ubangiji ya sa a maka kabari a hanyar maka. Mun gode, mun gode.
To shikenan, shikenan, nagode.
Madalla, Allah ya saka da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka tabbatar da mutuwar. Ya farka?
Waye farka?
Alhaji.
Kai wani irin shashasha ne wai kai? Ka taba ganin wanda ya mutu ya wani farka? Farka ake yi? Kai! Kai! Kukan da kake ne fa a can nace ka fito nan, kuma shine nan za ka zo ka dasa mana wani sabo?
Allah Alhaji kenan ya mutu.
Ban sani ba. To kaga kaga kaga. Kai! Fita can ƙasa ka je kai kukanka. Kai, zo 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 zo. Zo. Za ka saurare ni ko ka tukuna? Za ka yi min shiru? Halinka ka bashi yau. Kar ka yadda a bakinka a ji cewa Alhaji ya mutu, ba kai za ka faɗa ba. Kar ka gaya wa kowa, kar ka buga wa kuma kowa waya. Je ka can ka je ka ta yi.
Kaga da mahaukaciyar matan nan. Har bakin ƙofa ne na je na leƙa wai ake hawa da abin da za a hirya da ita na alheri sai ta jaza ma mutane bala'i a ciki. Tara ba aka ce yanzu ƙarfe nawa?
A hau wannan matar da kake ganin ta duk abin da aka hada da ita in ka lura ita take ba mu latti. Kowace tafiya aka hada da ita kila ma a dahama ne can ya je ya tsare ta da zance.
Mahaukaci ba bai san nawa ne miliyan 10 ba.
Ta yi magana da ya kulu a fa ya dokobo. Wannan magana da za a tafi gidan Alhaji wani Alan Gubro ba ƙarfe 9 ne za a tafi ba fa. A bari ta zo mana a yi magana da ita, tana zuwa hanya dai ba bakin ciki ne tana yi ba. Yo.
Kai.
Yan uwa ga shawara. Wato da ainihin wato jinkirin ya zama ainihin zai iya kawo saɓani. Mu bari daga nan zuwa ƙarfe 9:30 in ya so sai mu tafi. Saboda ka ga zuwa gidan baba daga nan akan samu aƙalla minti 20 da kuma daƙiƙa 30.
Ba matsala, ba matsala. Amma dai abin ai da ciwo.
Ya dokobo. Baba Daura wannan ba ta ce ta kira ta ba kafin ta tafi gidan Alhaji.
Eh haka ne, Allah ma albarka. Zuli, kira mana shi.
Salamu alaikum.
Ka gabra dalla mahaukaciya kawai. Miliyan 10 fa ba 10,000 ba ce, tun da muke jiran ki a nan gurin. Wanda irin hauka ne wannan, ke da abin arziki, sai kin jaza mana masifa, miliyan 10 wasa ne. In ban da ina ganin mace ce ba za ki ɗauke wannan hannun ba, wallahi da sai na kashe ki da mari.
Ya dokobo. Billahi lazim summa tala in ta mari ya kulu a wannan. Kafin ta sauke hannu ta ma za ta bata mari ɗau.
Ki dala gabara can, kira mana shi.
Ya dan kwambo. Gaskiya ko na kira mutumin nan ba zan yi magana da shi ba saboda gaba ɗaya ma ni na ga kallon yar iska yar iska yake mun.
Na ce ki kira shi ba Baba Dauri ba ko bare tanda ne. Ba ni shi, ba ni shi. Ai ya san ba tsoron shi nake ji ba. Tana ringin, tana ringin.
Kuna ji na?
Allah sarki Baba Dauri, ina gajiya. To gashi dai jama'a gaba ɗaya zira'a ta haɗu. Kai kawai muke jira mu kira ka mu taho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya an samu matsala.
Aikin ji ai. Aikin ji. Ni dama na sani wannan abu ba ta yadda za a yi abin nan lami lafiya da mutumin nan. Wata kitimurmura shirya namije a bawa miliyan 2 ba miliyan 10 goma ba shine ya ɗauko wata inna lillahinsa ta gaibu.
Da Allah ba wannan magana ba ce, wannan zance ku ajiye shi do Allah. Yanzu yanzun nan Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa.
Hajiya Zainura, Taska ne. Taska na gida Alhaji Ma'aru, taska na gida Alhaji Badamasi. Ni ne Hajiya. Allah yawa Alhaji rasuwa Hajiya. Allah yawa Alhaji rasuwa. Wallahi ɗazu ɗazun nan, don haka duk inda kike ki taho. Amma dan Allah in kin zo kake ce ni na faɗa miki. Eh, kin zo. Nagode. Ina kira Hajiya Sadiya. Yawa ta shiga. Salamu alaikum. Eh, ni ne Hajiya, ashe kiran nan ba na ni ne. Ai dole ki ji ina kuka. Dole ki ji ina kuka. Alhaji ne Allah ya masa rasuwa yanzu yanzu ne. Ina nace bari in kira kin ga miki ke ma ki taho duk inda kike. Eh. Amin, amin, amin. Wurin kira gidan rediyo. Na kira gidan rediyo a gaba. Ka faɗa duniya kowa Alhaji ya samu. Hello Idris. Taska ne na gida Alhaji Badamasi.
Kai wani irin daƙiƙin mutum ne. Kai fa na gaya maka na ce kar a ji zancen mutuwar na a bakinka. Shine yanzu na ce duk wanda ya zo gidan nan ko bako ko ɗan gida kar ka gaya masa. Kar ka buga waya ka gaya wani.
Ai ban gaya kowa ba, gidan rediyo ne.
To gidan rediyo ba duniya kake gaya ba, gara ma ka faɗa mutum biyu ko uku ba.
Bari in kira sun ce ka.
Kai tashi da Allah shi yasa ka zo nan ka zauna. Ai na je bakin gate din ban ganka ba. Tashi ka tafi. Tafi tafi tafi, ba ni wayar, ba ni, ba ni, ba ni. Je ka da Allah.
Alo Magaji Dori, gani na yanzu na shirya, yanzu zan taho, ku jira ni mana.
Kai da Allah saurara da Allah, ba sai ba wannan magana ba ita bace. Kawai Alhaji Allah ya masa rasuwa kawai.
Ha? Na mutu? No, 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 no.
Kai wani irin mutum ne? Ka taba ganin an yi wata mutuwa da ƙarya?
Na mutu? Hey!
Kaga kawai Alhaji ya mutu, ina sanar da kai, zan kira kan anjima.
Hey! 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 No, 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 no. You no go up, no. No.
Shikenan babanmu, shikenan babanmu ya tafi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo Alhaji, wayyo Alhaji.
Ta tabbata.
Da gaske ba irin wancan ba.
Dr. Kowa ya ce ya mutu da gaske.
Shikenan. Wayyo babanmu. Allah ya ji kanka. Allah ya gafarta maka. Allah ya baka rahama. Allah ya yafe maka. Wayyo baba, wayyo Alhaji.
Obinna, abin da nake so ka fahimta, ka gane? Kai zaman ka ba sai ka zo ba, akwai dalilin da yasa na ce ma haka.
No, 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 Magaji, ya za ka ce kada yanzu kuma?
A'a, Obinna, abin da yasa na ce kar ka zo, saboda kai ka san iyalansa ba ƙaunarka suke yi ba, kuma zuwanka gurin su ganka zai iya tada wata fitina.
Yanzu magana da ne tukuna Magaji da yaya mutum zai kai mutu yau kuma ka shuka shi a yau? Bai kamata shuka shi yau ba fa. A bari tukuna tun da lokaci ina ƙaramin mutu da gaba ina dawowa. A bari a gani in baka dawo ba mana.
Kai Obinna, saurara ka ji, al'adar ku daban, tamu daban. Mu Ba ma yin duk irin wayannan abubuwan da ka faɗa. A yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce kar ka zo ɗin.
Magaji Dori, don Allah don Annabi, a girmama Alhaji. A mutunta gawan Alhaji. A nema akwati mai kyau, design one, wanda sa gold, mai kyau, a sa Alhaji a cikin akwati mai kyau, a sa mashi kaya mai kyau, a girmama gawan Alhaji, don Allah don Annabi, Magaji Dori. Kaji ko?
Kaga Obinna, ka bari zan kira kan anjima kaɗan. Haba.
Hi! What is the worry this thing? What is the worry? What is the happen? Ah!
Wallahi dama na riga na sani. Miliyan 10 10 nan ba ta yadda za a ba da ita wani abu bai gifta ba. Gashi kuwa.
Ku ne ba ku san halin wannan tsohon ba. Ai da ya ɗauki miliyan 10 10 har mu biyar ya ba mu gare ya mutu. Shi isa ya mutu da baƙin cikin ba zai iya ba mu miliyan 10 ba. Shi isa gashi ya mutu kuma. Kuma ba abin da zai faru da mu. Au.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, Alƙur'an haka ne. Allah mai iko, ashe muna ta hauka, Allah ya kashe ya babu ikon Allah. Ai, Allah mai iko. Kun san me yasa na miƙe? Gaba ɗaya kawunan dawakai gare ku. Sai yanzu abu ya faɗo ma'are. Wanda za a ba miliyan 10 10, sai mai miliyan 10 10 ikwanta ya mutu. Kuɗi fa ya zama namu.